Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe menene yake?
Dan Allah kan dawo ki gyara mana gidan nan sosai yadda za mu samu gurasan nan.
Insha Allah.
Kuma ki gane bane Gurasa za a yi.
Za a yi. Shikenan, insha Allah.
Yayi mutane na yayi. A kwafsa, a kwafsa, a buga, a buga. Shi ne magana. Eh.
Barka da dare.
Barka da.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Amun lafiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Madalla.
Ina yin?
Lafiya lau. Ina gajiya. Yaya? Arasa lafiya.
Lafiya lau baba.
To.
Baki ne mu.
To madalla.
Tunda muka sauka muka tambaya sai aka mana kwatance da gidanka.
Eh.
Sai muka shigo mu zo mu yi bayanin kanmu.
Allah sarki.
Muna so mu samu masauki a gidanka.
Allah sarki. A nan ɗin?
Eh.
To yanzu daga ina kuke, daga ina kuwa?
Daga Tafa muke.
Tafa?
Eh.
Ya su ɗan ƙwairo?
A su ɗan ƙwairo lafiya ƙalau.
Su sinana.
Suna nan lafiya ƙalau baba.
Mutane ne.
Duk ka san su.
Ah, sun san Allah wallahi.
Duk ka san su.
Ah! Daga can ƙasa ma kan hanyar Abuja akwai wani ɓarawo.
Eh.
Jafaru. Abokina ne shi da ya fara sata ne muka bata. Eh.
Baba ai kowa ya kalli idanka ya san ba tsohon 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 ɗan duniya ne.
Wa kai na shiga prison ya fi sau 60. Kaga a Lagos na shigar ta a Lagos a prison na shigar ta bakwai. Na da Ilori na shekara wajen ko tara ne? Kai a Libya ma, a Libya Misrata.
Eh.
Nan ma na shiga prison.
An yawon duniya baba. Gaskiya ne.
To yanzu ita wannan ɗin yaya matarka ce? Karka damu. Karka damu. In dai nan ne mu ka samu gida. Ku shigo. Shiga mana ke ma. Me shi ne wannan? Eh, ku shiga buɗe. A share ki. Yayi mutane na. Yawa.
Daushe, malam daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ka bashi mana.
Ya ga leda to kuma daga kawai an ya ga leda sai kama jiniya.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ga watan bare. Ni ma na bare wa kaina.
Ci za ka yi?
Mai jiniya ni ma ci zan yi. To shikenan. Ni ko ba jiniya ba ci zan yi.
Wannan ma sa'a ka ci ka ci.
Sokara ayaba kake kaman kana sawa a buhun leda.
Maza ci kayan ka ɗautan mama.
Kai ɗan gangami. Kai ɗan gangami. Yanda yaron na yake kwarfar ayaban nan fa wannan duk abin da ya samu ba zai ɗaga mar ƙafa ba.
To in bai ci yana ƙoshi yaushe zai kai haka? Kai ka kalle ka fa.
Wannan gaskiya ne.
Kai baka ga kanka ba ne?
Ni ɗin ma kiwon ne ya kawo haka. Kai! A kai!
Maza sha ɗan autan mama.
La la la! Kamar an juya lambatu wallahi. Jar uba.
Lafiya ce.
Wannan ko kududdufi bai kai shan ruwa ba. Kada ka robar tashi guda. Yadda kika san a jarka aka juye ya kwarfe ruwan nan roba guda. Ki duba tsayin ayaban nan ya kwarfe ta.
To.
Wai me za a yi maka?
A kula ni.
Bacci yake ji.
A kula ni ko me a kula ni?
A kula ni.
Ture shi yana.
Yar Fulani.
Tura shi za ka yi ya kwanta.
A tule ni.
Mirgine shi kenan. To.
A'a, ya kake mai da ƙarfi haka ne? Na 'yan gayu za ka mai.
To, ai, tura wannan ɗaya yake da tura tifa. Wannan ɗan gangami tura wannan kuɗi ɗaya za a biya kan ka tura tifa. Anya, kar ki ce na cika ki da surutu, anya bai da taɓin hankali.
Ashe ko in yana taɓin hankali kai ma kana da shi.
Wannan gaskiya. To kuma da uban sa dole sai an yi wasa da dariya.
Wai ai ka dinga rena min hankali.
Allah ya miki albarka, Allah ya raya mana.
Sai ka faɗi magana faɗa.
Allah ya raya miki. Ai ni da abin da na faɗa ni dai kina so ni ina jin daɗi. Yanzu ya ce a tule ni, ni kuma zan shiga ɗaki wa zai tule shi. Da Allah ina da wata shawara. Yaron nan ya kamata mu tattara masa 'yan komotsansa mu zuba mar a gana mazgo ya samu ya koma gida ya ƙyale mu mu ci amarcin mu. Har yanzu ba ban san wani wata soyayyar amarya da ango ba. Har yanzu ba mu ci amarci ba tsakanin ni da ke.
Ai mai gida ba za ka gane ba ne, magana ake yi ta mayu.
Ban gane sabgar mayu ne suka kama shi ba.
Wallahi sharri ne na mayu. Amma in Allah yadda in muka ba a hankali komai zai yi mana daidai.
To, na gane. Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Domin su mayu in ban na matsa sai ni ma su bige ni. Amarya kenan. Hajjaju Makatun. Allah ya ƙara miki lafiya. Girma naki, sarauta taki, zaman aure naki, ladabi naki, biyayya taki. Ni irin kirarin fa da kike so fa sai miki. To amma ya kamata fa kamar yadda in kina son abu zan miki, ni ma in na nema a yi min. Dan Allah ki taimaka wannan yaro, kungurmin katon yaron nan, dan Allah ki taimaka ki mai da shi samun girgije amarci na. Saboda masu maganin gargajiya sun taru a kaina sun min rana, har yanzu ban gane komai ba. Don Allah taimaka min.
Ka san yaron nan yana da matsala, kuma ba na son yayi nesa da ni. Sannan zai iya ɓata. Kuma baka tunanin idan yayi nesa da ni zan iya shiga damuwa?
Damuwar da zai shiga ni tuntuna a cikinta nake. Ni na taɓa ganin wannan yaron banza, yaron ɗan iska.
Ɗan nawa kake kira da ɗan iskan banza? Ka kalli cikin idanuna ka kira min ɗana ɗan iskan banza?
Ɓacin rai ne ya shigo cikin zance. Kin san wani lokaci idan rai ya ɓaci zuciya makancewa take yi. Dan Allah ki taimaka min, ki taimaka min, ki duba girman Allah, ki duba darajar aure. Aure ne ibada ce.
Kana ji na?
Eh.
Yaron nan yana gidan nan zama daram.
Dam.
Yadda na haɗa ka da Allah ka yi haƙuri, lokacin da Allah ya yanke al'amarinsa sai mu nemi mafita daga ni har kai har shi. Amma mu uku muna gidan nan.
To shi wacce mafita zai nema? Ni nake neman mafita. Katon banza.
Ko?
A, to na farko yaro ne, ƙato ne.
To bari ka ji.
Banza kuma ba shi da aikin yi.
Wallahi na riga na rantse maka a gidan nan.
Eh.
Ni da shi, in kana son zama da shi da ni, ka so shi. Ka ma so shi fiye da ni kai in faɗa maka.
Ki yi haƙuri. Burin maji haji sallah ni da duk da za a yi min yadda nake so wannan zantukan ba za a ji su ba. Abin da nake so ki gane. Shi ango da amarya kamar direba ne wanda ya zo ‘yan kamar suka yi mai lodi. Duk inda ya kama hanya ya bi gangara tasha yake nema. Dan Allah ki taimake ni ki ji ƙaina ki samu. Dan Allah dawo hayyacina. Ba hayyacina nake ba.
Kamar ya ka farfaɗo su ma kake?
Kullum na kwana nake da tunanin ki kuma da shi nake tashi. To buri na mu zauna mai wasu maganganu. Mu dan shiga mai mitin.
Da ni da wa za mu zauna?
Da matar aure da mijin aure.
Da ni da kai fa?
Eh, banda katon banza.
A'a, jira yaro na ya zo. Ka jira ya dawo, in ya so sai mu je mu zauna mai firar da kake so mu.
Ko kuma wannan nema masa alfarma a kwar gida. Wannan TV center ta karamar hukuma mai da cikin TV center suke kwana da mai gadi. Mai gadin mutumin kirki ne zai iya siya mara rake. Dan Allah ko kwana ɗaya ne.
Dawa.
Mu samu farfaɗo.
Kana ji?
Hmm?
Ka yi haƙuri.
To.
Ka yi haƙuri, ka san shi komai lokaci ne. Nan da Allah ya nufa sai abu ya abin nan.
Ban gane sai abu ya abin.
Amma yaron nan yana gidan nan daram.
To, daram.
Daram.
Tam. To amma shi wannan yaro wace farfadowa zai yi? Ni ne fa ake son samun farfado. Wannan banza ta kori wofi ne, duk inda aka kai shi zama zai yi.
Ni ba wanda amsar da zan baka.
Ga shi da shegen son kallon TV, da wuri sai ce a kunna kallo. Da ma a duhu ake zama ne ma sai a samu mu mori duhu. Amma ya tarwal a falo zauna.
Kai ka gama. Amma ɗan nan yana gidan nan. Dan ba komai nake ganewa ba in kana magana.
Dan shiga mai mitin.
Ka jira yaro na yana hanya ya kusa dawowa.
Da abin da aka ce ga aiki ba kira ka aka yi ba sunansa aikin banza.
Zama daram.
Dan Allah ki taimaka. Dan girman Allah ki taimaka.
Kana ji? To yanzu ka yi haƙuri. Ka san komai shi lokaci ne.
Wannan gaskiya ne.
Ka yi haƙuri, komai lokaci ne, in lokaci ya zo sai a san yadda za a yi.
Ya kamata hankalin mai kanka ya koma kan raina. Amarya kenan. Ga ni ga ki kuma ga mutum.
Wallahi.
Ga ni ga ki kuma ga mutum. Zaman ya haɗu.
Ɗan mama, me ya faru kake kuka ne?
A yanzu kai ba na ce maka ba ni da komai ba. Ni kai na yanzu nan yunwa nake ji. Ana saukewa ana girka ni ma ɗiba zan yi.
Inna lillahi. Abin ya motsa fa.
Yanzu shi da yake wato ni kare ne gane shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Girki yake buƙata.
Ina ma magana da gaske, matsalan shi ya tashi, abin shi ya motsa fa.
Yanzu da za a samo mar fitar samo masa wata gurasa. Girki tun da kika ga iya motsa yatsu da zai samu wata malmala da jarmiya yanzu nan zai kore ta. Ai da kin ga iya motsa yatsu girki kawai ke buƙata.
Wanda girki ana ma maganar abin ya motsa.
Mangwaro ko kwakwa yake nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya?
Kaga matso ya baka.
Yawwa. To ni ka gaya min duk abin da kake so ni kuma zan fita su ma.
Matso.
Tun da ni da kai sai Allah. Yanzu duk abin da kake so ka gaya min. Ai la ilaha La ilaha illallah Muhammadar yaro hauka ya ƙari kan hauka.
Ka an wuce
Amma yanzu kai a ce na yi na ya fidda kai daga gidan nan ya zama matsala kuma yanzu ka zo da wani salo na yafa min biyar. Shi ke.
Haƙuri za ka yi.
Ya kwashe ni da mari.
Haƙuri za ka yi. Mai gida, haƙuri za ka yi.
Ya kifa min mari.
Wannan abin da ya duk in dai matsalan shi ya tashi, in dai bai kai duka ba, to hankalin shi baya dawowa jikin shi. Tashi.
To kuma yanzu kayi rashin lafiyar tasa ta kai da duka ba za ki tunasar da ni ba.
Kaga yanzu da ya kai duka gashi yayi shiru, haƙuri za ka yi.
Kawai sai ki ce wannan sako ba ka da ki banza kenan.
Yanzu ai ka sani.
Wannan yaro kwanan nan zai bar gidan nan. Samu.
Ba dai kai kaji ya samu ba? In dai ya samu, ai da bai samu ba ba zai yi shiru ba.
Ni nan muka Dole a fidda yaron nan. Idan ma ba za ki lamunce ba, zan shigar da magana wajen kyada moshin 'yan sanda ko 'yan ƙato da gora su fitar min. Da ƙarfi za a fitar min da kai wallahi.
Ai ba za a fitar da mu. Ka kai shi, za mu fitar da ni da shi gaba ɗaya sai mun barka, har ni ɗin da kake tutiya da ni sai na barka. Kar ka fasa.
Shi kenan. Allah ya isa ban yafe.
Bai ishe ka ba.
Duk da yaro ne kai, wallahi tallahi babu ruwana da ƙuruciyarka Allah ya isa ban yafe ma ba. Goro da dare ne wa yaro Allah ya isa. Na da ku.
Kamar ya Allah isa baka yafe ba kai in faɗa ma.
Ban yafe ma ba.
Ɗan yaron kake wa Allah isa ya samu lafiyar kake mai baƙin ciki da ita? Baƙin cikin lafiyar da ya samu yanzu da bai mare ka ba ai da tuni ya ci gaba da kukan nan.
Wallahi ban yafe ba. Kuma ina mai tabbatar miki wannan yaron ko kina so ko ba kya so yaron nan hukuma za ta fitar min da shi daga gidan nan. Kai wannan fa na biye masa kashi ne raba ni da duniya zai.
Ɗan mari ɗayan dai?
Kai! Ala'i. Wannan dole zai bar gidan nan.
Hada dole.
Ko 'yan sanda ko 'yan ƙato da gola sun fitar min da shi daga gidan nan. Haka kullum. Haba. Wannan irin bari sai ka ce hukuma ce za ta biya ka.
Ashe za a fitar da lafiya ya samu fa.
Wannan na biye markahe na zai.
Ina za ka je ka?
A ni sai na zan kai kaina. Ya zai ga kullum.
Ni na san ina zan je. Ya ka ba ruwa ka.
Kamar ya?
Ya ne ka kuma dai baka isa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.